ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin haɗuwar mu a wannan safiya ta Asabar, wadda ta dace da 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce safiya ta 14 ga watan goma, shekara ta 2006 miladiya, a wannan masallaci mai albarka. Ina son in faɗakar da mu mu sani cewa masallaci ɗakin Allah ne, masallaci wuri ne na neman rahama, masallaci mabubbuga ce ta alkhairi, masallaci wuri ne na tattaunawa dangane da abin da yake da alaƙa da addini da kuma rayuwa ta al'ummar musulmai. Wanda yake zaune a cikin masallaci, zamansa ɗin shi kansa ibada ne idan ya kiyaye ladubbansa, idan ya yi shiru bai ɗaga murya ba, idan ya zama mai saurare, mai kuma bayar da dama ga sauran mutane su zama masu saurare. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi sahihi, ya ce: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffat wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa zakarahum Allah fi man indahu. Yace bayan da za a yi mutane su taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, wato a wani masallaci cikin masallatai a sararin duniya, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna darasin littafin Allah a tsakaninsu, ba yanda za a yi irin wannan taron illa nazalat alaihim sakina, face sai natsuwa ta sauka a kansu. Zaka ga kowa a natse, babu abin da yake cikin tunaninsa sai abin da za a faɗa masa na alkhairi dan ya ji ya aikata, sai abin da za a faɗakar da shi cikin wani ɓangare na gajiyawarsa, na kurakuransa, dan ya ji ya tuba ya daina. Wannan shine nuzulus sakina. Ubangiji ta'ala ya arzuta ki ko ya arzuta ka da saurare na abin da za a faɗa maka. Wannan ita ce natsuwa da Ubangiji ta'ala yake saukarwa akan waɗanda ya zaɓa cikin bayansa, waɗanda suka samu kansa a ɗaya daga cikin ɗakunansa. Shine illa nazalat alaihim sakina. Sannan wa ghashiyatuhum ar-rahma, rahama kuma za ta lulluɓe su, rahamar Ubangiji. Da haka duk wanda ya zo masallaci yana neman rahama ne ta Ubangiji. Mai neman rahamar Ubangiji kuma yakan yi ƙoƙari ya lazzinci irin abin da ya san zai jawo masa rahama, ba wanda zai jawo masa fushin Allah ba. Sannan wa haffathumul mala'ika, mala'ikun Allah za su yi wa wurin da'ira su kewaye bayan Allah, suna kidayar mu, suna rubuta irin abubuwan da muke cewa da irin abubuwan da muke aikatawa. Sannan kuma wa zakarahum Allah fi man inda, Ubangiji ta'ala zai ambace su a fadarsa ta mala'iku, wato fil mala'il a'la. Ubangiji zai ambace su da sunayensu. Fatan mu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda wannan hadisi zai gaskata a kansu. Shiru ɗinku da kurin ɗinku da sauraron ku.
Zai taimaka min wajen isar da saƙon da nake so in faɗa wanda ya shafe ku ku kaɗai mata. Amma surutunku da yawan kai kawo ɗinku yana iya taƙaice adadin mintunan da zan yi magana da su, su zanto gajeru. Don haka zan so duk waɗanda suke yawo su zauna wuri ɗaya, waɗanda suke surutu kuma su yi shiru. Ubangiji ta'ala ya taimaka mana. Mawdu'in da na zaɓi in zantar da mu a kai shine hadithul Qur'ani anil mar'a, tattaunawar da Alqur'ani yayi game da ƴa mace, ko kuma in ce labarin ƴa mace kamar yadda Alqur'ani ya ba mu. A nan zan yi ƙoƙari ne in tattaro waɗansu daga cikin ayoyi, ba duka ba, wanda suka yi magana a kan mace a matsayinta na mace. Mace kasancewarta rabi na ɗan adam, ɗaya rabin shine namiji. Yaya Alƙur'ani ya tattauna a kanta? Domin idan har Alƙur'ani ya yi magana a kan ya mace, abin da wannan ke nunawa Alƙur'ani ya san da zaman ya mace, ya yarda da samuwarta. Idan Alƙur'ani ya yi shiru bai ce komai ba game da ya mace, to Alƙur'ani bai san da zaman ya mace ba kenan. Alƙur'ani ya tattauna akan mace ta ɓangarori da dama. Ɓangarorin da zan kawo kawai ina son in yi magana a game da mace ne. Wani lokacin ta iya zamantowa mace a cikin kyakkyawan halinta da kyakkyawar ɗabi'arta, wani lokacin mace a cikin mummunan halinta da rashin kyautawarta. Ta iya zantowa mace musulma, ƙila kuma ta zanto mace wadda ba musulma ba, amma dai mace ce wadda Alƙur'ani ya tattauna a kanta. Wannan shine babban abin da nake so in yi magana a kai, dan in ba ku hoton kulawar Alƙur'ani mai girma game da ƴa mace. Alƙur'ani ya tattauna game da ƴa mace akan kasancewar ta rabi na ɗan adam. Yace: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir, cikin suratul Hujurat. Ya ku mutane, lalle mun halicce ku mace da namiji. Wannan ana magana akan mace a matsayinta na rabin halitta, namiji kuma shine ɗaya rabin. Mun halicce ku mace da namiji, waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku kuka zanto al'ummomi daban-daban, wa qaba'ila, da kuma kabilu daban-daban, yaruka daban-daban. Wani yana Hausa, wani yana Kanuri, wani yana Babur, wani yana Shuwa Arab, wani yana wani yaran daban, wani Inyamuri, wani Bafulatani, wani Bayarabe, wani Balarabe, wani Bature. Su ne qaba'ila lita'arafu, don ku san juna, ku gudanar da duniyar ku tare da juna. Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa a farkon suratul Nisa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Wato ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku tsare dokokinsa, allazi khalaqakum min nafsin wahida, ubangijin da ya samar da ku daga rai ɗaya. Rai ɗaya ɗin nan da aka halitta a karan fari shine Annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wani ɓangare na jikinsa ne aka halicci matarsa Hawwa. Sannan kuma wa basta minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, ta su biyun ne Ubangiji ta'ala ya ɗaiɗaita, ya yaɗa mazaje da yawa da mataye masu yawa a ban ƙasa. Dukkan wanda ka gani ko wanda kika gani, idan kika bi ta, wance ce yar wance, yar wance, haihuwar Hawwa, wane dan wane jikan wane dan wane jikan wane, har zuwa ga Annabi Adam. Mabubbugar mu ɗaya ce, asalin mu ɗaya ne, rai ɗaya, khalaqakum min nafsin wahida, daga mace ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, daga nan ne aka yaɗa sauran bil adama a ban ƙasa, wa batta minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
Wannan duk ana magana ne dangane da mace a matsayinta na rabin ɗan adam, wato dai mace bil adama ce, ba dabba ba ce, bil adama ce, ba aljana ba ce ba, halitta ce ɗan adam ba mala'ika ba. Wallazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Dukkan waɗannan ayoyi da ire-iren su suna magana akan cewa Ubangiji ta'ala ya samar da mahaɗin ɗan adam a ban ƙasa ya zama ɓangare biyu, mace da kuma namiji. Da haka ba abin da namiji zai fariya da shi akan ƴa mace, don in ya ce shi mutum ne, ita ma mutum ce, kamar yadda Alkur'ani ya tattauna game da ita, bai ce ba ita wata halitta ce ta daban. Mace a matsayinta na musulma, Alkur'ani ya tattauna game da mace a matsayinta na musulma a da dama daga cikin ɓangarori na ayoyinsa. Ubangiji ce innal muslimina wal muslimat, lallai musulmai maza da musulmai mata. Wannan sai nuna yadda a cikin mazaje akwai musulmai, kuma a cikin mataye akwai musulmai, kuma musuluncin yana nan a irin matakin da kowa ya samu kansa a kai. Akwai lokacin da ƙarfin musulunci ya mace zai ɗara na namiji, akwai kuma lokacin da ƙarfin musulunci da riko da shi na ɗa namiji zai ɗara na ya mace. Akwai lokacin da za su yi kunnen doki, amma dai shi musulmi ne, ita ma musulma ce. Kuma yadda Alkur'ani ya yarda da musuluncin ɗa namijin, ya yarda da musuluncin ya mace. Na uku, Alkur'ani ya tattauna game da ya mace a matsayinta na mummuna, kamar yadda ya tattauna da ɗa namiji a matsayinsa na mummuni. A waccan aya da na karanto ɗazu, innal muslimina wal muslimat, idan ka ƙara yin gaba za ka zance wal mu'minina wal mu'minat. Sannan a wani wurin Ubangiji ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd, mummunai maza da mummunai mata sashin su mataimaka sashi ne. A wani wurin Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lam bi imanihin. Idan mataye mummunai sun zo gare ku suna masu hijira, to ku ba su jarrabawa ta musamman don ku gane gaskiyar imanin su. Sai Allah ya ce mata mummunai, sannan kuma ya ce da annabi ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu, ya kai wannan annabi idan mata mummunai sun zo gare ka. Sai wannan ya nuna addinin musulunci ya karɓi imanin ya mace idan ta yi shi daidai, ta gina shi bisa ga rukunai da aka aminta da shi. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓi wakilai daga cikin maza irin yadda ya karɓi wakilai daga cikin mata. Ya yi mubaya'a da mata irin yadda ya yi mubaya'a da maza. Bambancin shi ne baya hannu da ya mace, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na huɗu, Alqur'ani ya tattauna da ya mace game da ya mace a matsayinta na mai hankali, mai hikima, mai basira. Wato ya tabbatar wa mace cewa ta iya zama mai hankali, ta iya zama mai hikima, ta iya zama mai basira. Ya danganta wace irin tarbiyya ta samu a gidansu, wace irin kulawa ta samu a wajen iyaye ko waɗanda suke a madadin iyaye lokacin da aka yi rashin su. Ya danganta cewa menene matakin karatu da ta samu, ya danganta cewa a wani environment take zaune. Duk waɗannan sukan taimaka wajen kasancewarta mai hankali a mataki na koli, ko mai hankali na tsaka-tsakiya, ko mai hankali a mataki na ƙasa. Malamai sukan kawo misalin hankalin mace da Alkur'ani ya tattauna a kansa game da kissar Malikatu Saba, sarauniyar garin da ake kira Saba, wanda gari ne daga cikin garuruka a ƙasar Yaman, wanda har sura aka baiwa wannan garin a cikin Alkur'ani mai girma, aka sa mata suna Suratu Saba, surar gari mai suna Saba.
Kuma duk waɗanda suka tattauna a tarihin garin Saba, to dole ba sa mantawa a shafukan da za su rubuta na tarihin garin dangane da sarauniyar wannan gari, wato Malikatu Saba, wadda ta zamani da Annabi Sulaiman alaihi salam, wadda a wannan lokaci Annabi Sulaiman yana mulkin mutane da aljanu, amma bai san cewa akwai wata daula, wata ƙasa mai mulki da shugabanci daban a wani sashi na duniya wanda bai san inda take ba, har sai da ɗaya daga cikin 'yan leƙen asirinsa, tsuntsu alhuda-huda, ya je ya gano masa, ya zo ya ba shi labari: ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Yace na zo maka daga garin Saba da labari na tabbas wanda ba jita-jita ba, labari na yaƙini. Na samu wata mace, ita ce shugabansu, ita ce sarauniyarsu. Wannan matar an ba ta kowane irin abu wanda ake buƙata wajen cin nasarar mulki. Tana da sojoji, tana da faɗin ƙasa, tana da ƙarfin tattalin arziki, tana da mutane, tana da mabiya, tana da kayan faɗa, tana da duk abin da ake buƙata don ƙasa ta zama ƙasa karɓaɓɓiya a mizanin karɓar ƙasashe na duniya. Dan ya ce wa utiyat min kulli shay'in, duk abin da kake jin sarauta na buƙata wannan matar tana da shi. Walaha arshun azim, tana da wani katan gado na sarauta wanda shi alhuda huda bai taba ganin irinsa ba, dan haka yake ba da labarinsa. Kuma alqur'ani ya gaskata alhuda huda, bai ce ba alhuda huda ƙarya yayi dangane da girman wannan gadon sarauta na wannan mata da ake kira Malikatu Saba, wadda galibi da littattafan tafsiri suna ambatan sunanta da cewa sunanta Bilqisu. A taƙaice dai Malikatu Saba ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabili fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrij al-khaba'a fi as-samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Alhuda wanda ya ci gaba da baiwa Annabi Suleiman rahoton abin da ya gani, ya ce na same ta ita da mutanenta suna yi wa rana sujada, ba Allah suke bautawa ba. A garin, a ƙasar gaba ɗaya bautar rana suke yi. Sun ƙi su bautawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake da ikon fitar da tsirrai daga cikin ƙasa, da ya san abin da suka bayyana ko abin da suka ɓoye. Ubangijin da babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, Ubangijin al'arshi mai girma. Lokacin da Annabi Sulaiman ya ji wannan, ya ce to za mu duba mu ga labarin da ka kawo gaske ne ko ƙarya ne, za mu bincika mu gani. A taƙaice dai har ya rubuta takarda ya aike shi da ita. Yace idan ka je ka tsaya a daga nesa, ka jefa takardar ka koma gefe guda, ka ga me za su ba da ansa, wane mataki za su ɗauka. Babu abin da ke rubuta a cikin takardar sai kalmar Bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan dan ya nuna wa Bilqis ita kanta a wannan lokacin kila ba ta da labarin akwai Annabi Sulaiman, a daidai lokacin da shi ma Annabi Sulaiman ba ya da labarin akwai ta in ba dan alhuda-huda ya kawo masa labari ba. Amma idan aka ba ta wani takarda za ta san ashe akwai wata ƙasa, akwai wani mai mulki, akwai wani jagora a wani sashi na duniya daban irin nata ko wanda ya fi nata, sai dai ba ta san kowane ne ba. Yace da ita Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kada ku yi mun girman kai, kada ku yi mun jayayya bayan kun samu wannan takarda tawa, lalle ku zo gare ni kuna masu miƙa wuya, kuna masu shiga addinin musulunci. Wato Annabi Suleiman wasiƙarsa ta zama gajeruwa ƙwarai da gaske, amma a cikin inda za a yi sharhin ta za a ɗauki dogon lokaci ana sharhi. Na farko dai ya yi ƙoƙarin sanar da ita akwai wani mai mulkin da ba ita ba. Na biyu ya yi ƙoƙarin ya sanar da ita wannan mai mulkin yana da wani tsari wanda aka ɗora shi akai wanda ba shi ne ya zaɓan wa kansa ba. Na uku, tsarin mulkin shi ya sha bamban da nata, yanayin ibadar da ake a ƙasarsa ya sha bamban da wanda ake yi a ƙasarta. Na huɗu kuma ya nuna mata shi ɗin lalle yana da ƙarfi, Yana da cikakken confidence tunda yake kiranta cewa ta zo ta miƙa wuya ta yi girman kai, domin idan har ta ƙi to ba ta san me zai biyo baya ba. To malamai suka ce an gane hankalinta ta hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko, inda ba ta da hankali, ba ta da tunani, inda wauta da rashin hankali ɗabi'a ne na ƴa mace a duk inda take, to da wannan matar ta yi wautar da sai ta ci karo da Annabi Sulaiman alaihi salam. Amma ba ta ɗauki mataki nata na ita kaɗai ba, sai ta nemi shawara. Qalat ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Tace ya ku yan majalisa ta gayyaci dukkan dattijai, dukkan masana ya kamata, dukkan masu hangen nesa, dukkan yan cabinet ɗinta, tace da su aftuni fi amri, ku bani shawara dangane da lamarina. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ba zan iya yanke komai ba har sai bayan na kiraye ku na ji shawarar kowa da kowa. Daga nan shawarar da ita ce tafi ƙarfi sai a ɗauka gaba ɗaya, wanda wannan ke nuna hankalinta. Wanda da yawa daga cikin mazaje yau masu mulki ba sa tuntuɓar dukkanin waɗanda suke mukarrabansu kafin su sunanta wata doka, kafin su shar'anta wata doka, kafin su ɗauki wani mataki, kafin su zartar da wani project da suke son su yi, kafin su haifar da wani abu da suke son su yi wa al'ummomin da suke wa mulki a matakin jihar su ko a matakin ƙananan hukumomin su ko a ƙasashen su. Rashin karɓar shawarar na kusa da su sai ya haifar musu da matsaloli. Galibi mulki ne mulkin mutum ɗaya, ko mutum shi da wani nashi, ko mutum shi da waɗansu tsirarin abokanansa, amma ba mulki ne mulkin mutane da yawa ba. Amma kaga a nan gurin dan a nuna hankalinta sai ta kiraye su ce su ba ta shawara. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Da suka zo, abin mamaki, su duka yan majalisar tata kawai sai suka ce su ba su da cewa sai abin da kace. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayk fanzuri ma za ta'murin. Suka ce in dai ƙarfi ne muna da shi, in yawa ne muna da shi, in makamin faɗa ne muna da shi, mu masu ƙarfi ne kuma muna da zarata gwanaye wajen yaki, ba mu da wani ra'ayi sai ra'ayin ki tunda ke ce shugaba. Ki yi tunani, ki nazari ke da kanki, abin da duk kika yi umarni aikin mu shine mazartar. Idan a yanzu mai mulki wanda baya da hangen nesa ya samu irin wannan shawarar daga wajen yan majalisar ba abin da zai sai mai sai zartaswa. Amma ba lalle ba ne ba mukarraban ka ko yan majalisar ka abin da suka yanke shawara ya zanto daidai, ya iya zantowa daidai, ya iya zantowa kuskure. Abu na biyu kenan da ya nuna kaifin hankalinta, ba ta yadda da wannan maganar tasu ba na cewa a ɗauki mataki na faɗa. Sai ta sanar da su abin da ta sani na karanta, ta karanta a tarihin baya, wanda wannan abu na uku kenan da ke nuna kaifin hankalinta. Qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Tace sarakuna fa yadda suke, in har za su gwabza yaƙi da wata ƙasa da ta musu taurin kai kuma suka ci galaba akan ƙasar suka shiga garin, to sukan yi fasadi, sukan yi barna ba karama ba. Amma idan sulhu ake da su aka tattauna, ta iya yiwa su ƙyale ka akan mulkin ka ka zanto wakilin su. Dan haka a nan ba mu san iya ƙarfin wannan mutumin ba, amma yadda yake magana da ƙarfin hali haka, wannan ya nuna lalle yana da cikakken fata na inda za mu yi yaƙi zai ci nasara akan mu. Dan haka amfani da makami ba namu ba ne ba, domin idan muka ce za mu ɗaga tsinin takobi kuma ya zo ya ci nasara a kanmu, to a wannan lokacin dukkan mu nan da ni da ku mun zama bayi a gare shi, ba wani bambanci tsakanin sarauniya da kuma sauran mabiyanta, kowa bawa ne. A iya zarga masa igiya a wuya, a kai shi a kaɗa masa ƙararrawa a kasuwar sayar da bayi. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Sarakuna masu ƙarfin mulki a zalimai in sun shiga gari barna suke yi, wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, su mayar da dukkan wani maɗaukaki a garin ya zama kaskantacce wulakantacce. Amma idan aka yi sulhu da su suka shigo gari, to kai ne mukami sai su ƙyale ka akan mukaminka, sai ka zanto wakilin su. Sannan kai kuma tunda ka zama wakilin su, sai ka zanto wasuɗa da tsani na ka rage cutar da za wa al'ummar ka ba za ta zanto ta yi yawa ba. Da haka sai zanto kun yi rashin yanci, amma ba ku yi rashin sa gaba ɗaya, kuna da wani ɓangare na yanci. Amma in an ci ku da ƙarfi to kun yi rashin komai da komai, ba ka da komai. Wannan sai nuna kaifin hankalinta a matsayinta na ƴa mace.
Sai abu na gaba da ke nuna kaifin hankalinta ta ce wa inni mursalatun ilaihim bi hadiyyatin fa naziratun bima yarji'u al-mursalun. Abinda za a yi yanzu shine zan ba wannan sarkin jarabawa in gani yadda yake da wannan himma da ƙarfin hali da nuna cewa lalle yana da izza, zan aika masa da kyauta. In taki manyan wakilai, manyan mutane, in tura a kai masa a matsayin kyauta. Sannan sai in jira in ga wakilai na in sun je sun kai kyautar da me za su dawo. Idan har ya karɓi kyauta, to ɗan duniya ne, irin mu ma ƴan duniya za mu iya fita mu yanki da shi. Idan bai karɓi kyauta ba, to lallai yana da wata manufa wadda ta fita mai kyau, ya nuna ba ɗan duniya ba ne ba. Abin nan da ya furta a mabuɗin littafinsa, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, lalle yana da alaka da wani mai suna Allah, wani mai suna Ar-Rahman, wani mai suna Ar-Rahim. Da gaske ne, amma in ya karɓi kyauta, to wancan adireshin da ya ambata na farko ya nuna cewa kawai adireshi ne na da hankali, ƙarya ne. Fa naziratun bima yarji'u al-mursalun. Wannan duk yana nuna kaifin hankalinta. Ta haɗa kyauta ta a zo a gani ta aika wa Annabi Sulaiman. Malamai suka ce a ciki kuma za ka ƙara kalantar wani kaifin hankalin nata, dan ta sanya wa abin suna kyauta, ba ta ce ba cin hanci, amma asali cin hanci ne. Amma dan ta yi dabara sai ta ce kyauta ce, alheri ne, kaga dai ba a canjawa tuwo suna. Da haka idan mutum ya ba da cin hanci ya ce kyauta ce, kalmar kyauta da na furta lokacin da na ba da cin hanci ta fitar da abin daga cin hanci? Kalmar alkhairi da na faɗa lokacin da na bayar da corruption ta fitar da abin daga kasancewarsa corruption? Ba ta cire shi daga kasancewarsa corruption ko cin hanci. Lokacin da aka kawo Annabi Sulaiman wannan kyauta, ya duba ya nazarin ta gaba ɗaya ya gani. Qala atumiduna bi mal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun irji ilayhim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha azillatan wa hum sagirun. Yace yanzu suna nufin za su bani wai dukiya, cin hanci za su bani su cire ni daga wancan manufa da na sa a farkon littafi na Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim. To idan haka ne, abin da Ubangiji ta'ala ya bani ai yafi abin da Ubangiji ta'ala ya ba su. In ita ƙasar sa tana ganin tana da abin da za ta bayar da kyauta, tattalin arziki na ya fi nata, domin Annabi Sulaiman kan ya fi tattalin arzikin kasa. Shi kansa makeri ne, ma'ana yana iya kera kowane irin abu, tunda Allah ya wato ya gada a wajen mahaifinsa Dawud wanda yake kera abubuwa. Sannan na biyu, an hore masa aljanu. Aljanu ɗin nan akwai waɗanda magina ne kawai dan kera birane da garuruka, a yi manyan gadoji da tituna masu ban sha'awa da gidaje na alfarma. Sannan kuma akwai waɗanda aikinsu haƙo ma'adanai da tattalin arzikin ƙasa a cikin tekuna. Za su yi iyo su fito da zinari, su fito da azurfa, su fito da dukkan wani ma'adani irin wanda ake haƙowa cikin teku. Wasu yatuna kulla banna'in wa ghawwa wa akharina muqarranina fil asfar. Allah ya ce da shi hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Da haka yake abin da Allah ya bani ya fa abin da Allah ya ba kowa. Kuma mayar mata da kyautarta, ya ce wa shi shugaban waɗanda aka turo, kuma mayar mata da kyautarta, kuma za mu zo mata da rundunar faɗan da ba ta da iko a kanta. Za mu fitar da su daga garin suna ƙasƙantattu tun da sun ƙi su kawo kansu da kansu. Kaga abin da ta yi tunani sai ya dace da wanda abin da Sulaiman ya faɗa. Dan lokacin da ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, wato za su mayar da ma'abuta garin su zama kaskantattu. Gashi yanzu ya ce wala nukhrijannahum minha azillatan wa hum sagirun. Za mu fitar da su suna kaskantattu a garin. A taƙaice dai kissar ta yi ta tafiya, ba so nake in ba ku filla filla din labarin ta ba, amma ina taɓo ɓangarorin kissar da suke da alaƙa da hankalinta ko tunaninta. Yanzu abin da ta yi tsammani ya tabbata. Da suka taho suna kan hanyar koma su je su ba ta labarin me ake ciki. Annabi Sulaiman alaihi salam sai ya so ya nuna mata mulkin sa ya fi nata, ikon sa ya fi nata. Sai ya tara nasa ɗan majalisa cikin mutane da aljanu, ya ce wane ne a cikin ku zai je kawo mun gadanta na sarauta da take takama da shi kafin su zo su da kansu, a je a cikin su daga inda take. A lokacin Annabi Sulaiman yana Baitul Maqdis, kamar yadda malamai suka faɗa.
Ita kuma tana ƙasar Yaman. A yau a jirgin sama tsakanin inda Annabi Sulaiman yake da inda take, jirgi na buƙatar tafiya awa 3 zuwa 3:30. To amma yana kan aje a ɗauko gadon nata a kawo, yana zaune a fada yana tattauna da mutane kafin ya kammala mitin, wanda sai nuna kayan ci gaba da ake da shi a baya a tarihi ya fi na wanda ake da shi a yanzu. Yanzu babu yadda za a yi a ce shugaban ƙasa ya ce a je wani wuri kamar daga nan zuwa Jidda tafiyar awa 3:30 ko awa 4, a je a ɗauko wani ba kawo kafin ya tashi, irin ya zauna a fada ƙarfe 10 kafin ƙarfe 1 na rana, shi ma ya san ba zai yiwu ba. Ba ya da wani jirgin sama mai cin tazarar da zai je ya kawo masa wannan. Amma Annabi Sulaiman yana da wani zai je ɗauko masa ko mutum ɗaya, halitta ɗaya cikin halitta. Shi ne wani daga cikin aljanu ke ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, zan je in kawo maka gadon sarautar tun kafin ka tashi daga inda kake, kafin a gama zaman majalisa na kawo. Sai wani wanda yake da ilimin min alkitabi yake ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan zai laifi in kafin a je a tashi daga majalisa ne, ni zan kawo maka kafin kiftawar ido, kafin kiftawar ido zan je in kawo maka. Annabi Sulaiman da ya ba da umarni aka kawo masa. Lokacin da ya ga gadon wannan sarauta na Bilkisu an kawo a gaban shi, to kuma wannan bai sa giyar mulki ta kama shi ba, yaji cewa na isa. Qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Yace wannan falalar Ubangiji sai dan ya jarrabe ni, ya ga zan yi godiya ko ba zan gode ba. Dukkan wanda ya gode wa Allah bisa ga abin da ya bashi na ni'ima, to kansa yayi wa gata. Dukkan wanda ya bijire kuwa, ya Ubangiji ba wadaci ne, Ubangiji ta'ala mai karamci ne. Aka kawo gadon sarauta aka ajiye, sai ya umarci mutanen su cewa a tattanta gadon, a kwalle wani ɓangare na gadon nan a mayar da shi can, na can a mayar da shi can wurin, kafin kuma su su. To lokacin da yan aikinta suka je suka faɗa mata labarin Annabi Sulaiman, kuma tunda sun zo ganin ido, dama hikimar masu mulki shine na farko idan aka ja kai kyauta in ya karɓa to ya nuna ɗan duniya ne. Na biyu, su masu zuwa kai kyautan nan ba da faɗa suka je ba, don haka za a karɓe su a kai su masauki, za a ba su abinci, za su samu damar yin yawo a ƙasar, za su ga wani irin ci gaba ake da shi a ƙasar irin wanda babu a nasu. Sai ya zanto su ma kamar wani ɓangare ne na leƙen asiri da za su ba da kyauta, amma kuma da mai leƙen asiri, dan idan sun zo za su ba su rahoton cewa ga irin fa abin da muka gani, eh za mu iya cin nasara in mun yaƙi da wannan mutum ko ba za mu ci nasara ba. Da suka je suka dawo suka ba ta labarin duk irin abin da suka gani da bayanin da Annabi Sulaiman ya sake yi, sai ta tabbatar cewa lallai ya fi ta ƙarfin mulki, mulkin su nata ba ɗaya ba ne. Ba ta yawata ba, ta ce to sai dai mu mutu, wanda ke nuna hankalinta. Sai ta cewa mutanen ta gaba ɗaya da sauran ƴan majalisar ta su tashi su tafi su je su kai taffa a wajensa, su sallama kansu, su zanto su ɗin wani ɓangare a cikin ƙasar. A madadin su yi jayayya ya zo ya yaƙe su, ya ci su da yaƙi. Kaga wannan hankali ne da basira. Dan kana faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai shi wasa, sai a zauna lafiya. Amma ka ce sai ka shiga ciki, to akwai dabbanci da rashin hankali. To a wannan lokacin ne suna kan hanyar tahowa, sai sa aka ɗauko gadon nata aka kawo, dan dai a ƙara nuna mata wata izza irin wanda ba ta da ita, buwaya da ƙarfin mulki irin wanda ba ta da shi. Bayan an kawo gadon, ita kuma ta zo an sauke su a masauki, ita da mutanen ta sun gama komai, sai aka kawo ta domin ganawa da Annabi Sulaiman. Aka fara nuna mata gadon, aka ce da ita wannan gadon ki ne ko kuma dai wani ne wanda ya kama da shi, tunda an canza fasalinsa. Gadon ki idan aka canza masa fenti za ki ga kamar shi kaman baki ba. Ko aka balle nan ɓangaren dama aka mai da shi hagu, ko ɓangaren hagu aka mai da shi dama, za ki ga kamar shi kaman baki. Idan agogo yana daidai wajen kai aka mai da shi daidai wajen kafa, za ki ga kamar shi kamar baki. A haka za arsuk, haka gadon ki yake. Ta duba ta gani, suka ce abin da ke nuna tana da wayo, tana da hankali. A ganin ido shine, amma a tantance shi. Sai ta ce ka annahu, kamar shi. Dai yanzu dan ta ce shi ne gaba ɗaya ta yi ƙarya, ba shi ba ne ba, kuma ta yi dai me, ta yi kuskure. Sai ta ce ka annahu, kamar shi. Allah da kansa ya yabe ta ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. A Annabi Sulaiman sai yake cewa an ba mu ilimi tun kafin ta, goma kasance musulmai. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, ba abin da ya kautar da ita ta kasa ganewa sai irin abin da take bautawa wanda ba Allah ba. Cewa tana da hankali, amma abin da ya kawo wannan kasu a hankalinta shine rashin bin Allah.
Da tana bin Allah sai bin Allah ya kara mata mai kamala na hankali. Amma wa qaddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. To daga nan gurin sai Annabi Sulaiman ya ƙara sanya nuna mata cewa fada shi da sata daban ce. Kamar an zauna a nan falon farko, sai aka ce to kuma a tashi a shiga cikin gida falo na biyu. To tsakanin falon farko ko majalisar farko da majalisa ta biyu akwai wani fili wanda ta filin za a wuce a je wurin. Ba irin namu ba ne wanda za a sa tayil irin interlock ɗin nan, ko a sa kaza, ko a sa madon, ko a sa wani abu daban. Su yadda aka yi nasu gaba ɗaya glass ne aka sa a lokacin Annabi Sulaiman kenan. Ku ga irin cigaban da ake da shi tun da glass aka shimfiɗa a wajen ƙasan wajen, kuma ga ruwa yana gudu. Saboda yadda glass ɗin yake da matuƙar haske, idan ka zo ba ka iya ganin glass ɗin, sai ka ɗauka ruwan za ka taka ka wuce. Lokacin da suka taho za su wuce, ta ce ina ne hanyar? Sai aka ce ga nan. Sai ta ga hanyar ai ruwa ne a wajen, idan ta baya ganin glass. Aka ce udkhul sarf, shiga ki wuce mana. Ita kuma sai ta ga ruwa a kwance. Allah ce falamma ra'atu hasibatu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Da ta ga ruwa sai ta haka ta tattare doguwar rigar ta irin mai zan kasan nan ta mulki, yar kauye, ta ɗauka ruwa za ta taka ciki. Sai ta taka ta gashi akan glass take. Duk wani Annabi Sulaiman na nuna mata ƙarfin ikon sa. Kaga kauyen ta ya fito fili, ta daga kafa wai za ta shiga ruwa, sai akan glass take tafiya ba su. Sai ya ce mata ai ba ruwa ba ne ba, innahu sarfun mumarradun min qawarir, dabe ne wanda yake luwai luwai wanda aka yi shi mumarrad min qawarir, ba kowane ƙwarza ne akan sa, kuma an yi shi ne na glass. Ta take ce babu ruwa. Sannan sai ta cikin rigarta ta taka ta tafiya kan glass take tafiya. To a taƙaice ne Annabi Sulaiman ya nuna mata wani abu guda biyu masu muhimmanci ko guda uku masu muhimmanci. Abu na farko, ya nuna mata ƙarfin da yake da shi na mulki da yawan sojoji wanda zai iya amfani da su wajen mulkushe mulkinta. Na biyu, ya nuna mata ci gaban da ake da shi a ƙasarsa irin wanda ita ba ta da shi a ƙasarta. Na uku kuma, ya nuna mata cewa shi kanshi duk waɗannan ababen gaba ɗaya Ubangiji ne ya ba shi bayansa ba ne ba. Tunda tun a farkon wasiƙar sakar kumanta innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Dan haka nan take sai ta sallama masa saboda waɗannan ababai guda uku. Ta sallama masa dan ta san ya fi ta ƙarfi. Ta sallama masa ta ga cewa ita inda take zaune ba a ce kauye ne ga birni. Ta sallama masa kuma ta san cewa manzo ne wanda Ubangiji ta Allah ke ƙarfafa shi. Nan take sai inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Lalle na zalunta kaina a zaman da nake da ni da mutane na na bautar rana ba Allah ba. Yanzu kan na miƙa waya tare da Annabi Sulaiman ga Allah ubangijin talikai gaba ɗaya. Tattaunawar Alqur'ani game da wannan ƴar talika wani mutunci ne da lambar girman Alqur'ani ya baiwa ya mace. Yanzu wannan fa mun ɗauki wani ɓangarori ne na kissar, ba mu yi mata fashin baki na keke da keke ba. Ballantana mu fito hikimomi masu yawa, mu fito da hikimomi masu yawa da suke cikinta, inda za ku san lallai a ce mace tana da kimarta, tana da hankalinta, tana da basirarta. In ka ga cewa ta zama baki dahu ma, to wannan ko dai laifin iyaye ba su ba ta tarbiyya ba, kawai sun yi ta ɗora mata talla ba su sa ta yi karatu ba, ba ta karatun addini, ba ta karatu na zamani, ba a yi mata tsawa in ta yi abin da ba daidai ba, in ta yi shirme ba a gyara mata, to wannan sai ta tashi ta zama wata shagiri girbau. Amma idan dai ana kula da ita, ana ba ta tarbiyya, to shikenan mace ta tana da hankali. Da wani lokacin akan samu ɗaiɗaikun mata da suke ɗara wasu daga cikin mazaje hankali da basira da kaifin hankali. Wannan kissa da muka karanta sai da ke akan haka. Ku duba ku ga yadda su tsara mutanen ta. Ya ayyuhal mala'u, ya ku yan majalisa, aftuni fi amri, ku bani fatawa, ku bani shawara, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Amma sai suka nuna su wawaye ne, suka ce nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri ma za ta amuri. Wannan ɗaya ne daga cikin ɓangarori na tattaunawar Alkur'ani game da ya mace. Alkur'ani ya tattauna game da ya mace a matsayinta na uwar gida, wato abu na biyar kenan, a matsayinta na uwar gida.
Abinda ake nufi da uwar gida, Ubangiji ta'ala ya tsara rayuwar ɗan adam ta zama ɓangare biyu, ciki da kuma waje. Waje nan wurin jagorancin ɗa namiji ne, gida kuma wajen jagorancin ya mace ne. Ko ka ce mace ita ce take gudanar da abin da ya shafi ciki, namiji shi ke ɗaukan ɗawainiyar abin da ya shafi waje. Don haka biniya ɗin da aka yi wa ya mace, wato ginin jikinta wanda ya dace da yanayin gida ne. Rana na iya dukan ɗa namiji ya zanto tasirin hakan bai bayyana ba a jikinsa, waɗansu wahalhalu su same shi hakan bai bayyana ba a jikinsa, amma da hakan ya bayyana ga ya mace sai an ga ta jigata, saboda ita dama an yi ta ne don ta zanto mai kula da gida ko shugaba a cikin gida. Shi yasa Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salah wa atina zakah wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Wato wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku. Buyut jami'i na bait, bait kuma gida, ku tabbata a cikin gidajenku. To wannan tabbatuwa a cikin gida ana nufin in mace na da awa 6 ko awa 8 da take kashewa a rayuwarta, to ta iya yiwa awa 6 daga cikin 8 ɗin nan a gida ne, 2 ne a waje. Ko in tana da awa 6 da za ta kashe a cikin yini a cikin rayuwarta, to ya iya yiwa awa 4 a gida ne, 2 ne a waje. Ma'ana dai zamanta na gida shine yafi yawa a tsarin halittarta, amma takan samu kanta a waje don wata buƙata cikin bukatu. Kamar yadda manzon Allah ce ku zauna a gida, amma idan buƙata ta kai ku waje to sai ku fita gwargwadon wannan buƙatar. In kun kammala bukatun kuma sannan kuma sai ku sake komawa gida. Na zaɓi in kawo wannan aya kuma in zaɓi wannan gaba saboda in ba da ansa game da ɓangare guda biyu wanda suke yin kuskure wajen mu'amalantar ƴa mace. Ɓangare na farko na cikin mutane shine ɓangaren 'yan duniya waɗanda suke buƙatar dukkan mata dole ne dukkaninsu su fito waje irin yadda dukkan mazaje suke waje. Dukkan abin da ɗa namiji yake iya yi a waje ya kamata kowace mace ma a ɗauka za ta iya yin irin wannan abu, kuma ta fito ta yi kafaɗa da kafaɗa tsakanin ta da ɗa namiji wajen yin sa. Wannan ya saɓa wa shari'ar Allah da ya saukar, kuma ya saɓa wa lafiyayyen hankali, kuma ya saɓa wa ɗabi'ar halittar ɗa namiji da ƴa mace. Ɗabi'ar halittar su ba ɗaya ba ne ba. Ƙwarin jikin da ƙarfin da ƙarko da jurewa wahala irin na ɗa namiji ba irin sa ne ga ƴa mace ba. Saboda haka idan aka tilasta ƴa mace ta yi dukkan irin abin da ɗa namiji na iya yi, wannan na nufin ba tare da kowane irin togaciya ba, ba kowane irin exception. Idan ɗa namiji ya zo ya shiga office, mace ma ta je office. Idan ɗa namiji ya zama likita, mace ma ta zama likita. In ya zama manajan banki, mace ma ta zama manajan banki. In ɗa namiji ya zama burkila, mace ma ta zama burkila. In ɗa namiji ya zama mai faskare, mace ma ta yi faskare. In ɗa namiji ya zama ɗan dako, mace ma ta zama ƴar dako. In ɗa namiji ya zama magini, mace ma ta zama maginiya. In ɗa namiji ya zama manomi, mace ma ta zama to manomiya. In ɗa namiji ya zama tela, mace ma ta zama tela. Dan kalmar su da suke amfani da ita, duk abin da namiji ke iya yi mace ma na iya yi ko ma sama da shi. To kaga babu exception. To wannan kuskure ne. Akwai abin da yadda Allah ya kasa abin, akwai abin da namiji zai iya yi, mace ba za ta iya yi ba. Akwai abin da mace za ta iya yi, namiji ba zai iya yi ba. Akwai abin da su biyun suna iya yi su duka. Wannan shine abin da dalilai na shari'a suka nuna kuma lafiyayyen hankali ya nuna. Akwai abin da ko suna iya yi su duka, namiji ya fi mace iyawa. Akwai abin da ko suna yi su duka, mace ta fi namiji iyawa, ta fi shi basira a wannan babin. Wannan shine rabon Allah game da halittarsa, kuma wannan shine ya dace da hankali lafiyayye kuma ya dace da shari'ar Allah. Amma mu ɗauka duk abin da mace za ta yi namiji zai yi, to wannan kwamfala ne na turawan yammacin duniya, jahilai maguzawa suka kawo wannan abin don su tursasa ya mace su fitar da ita waje ta wulaƙanta ta tozalta.
Kuma yawanci sukan yi haka ne don su su ɗauke wa kansu nauyin da Allah ya ɗora wa ɗa namiji game da mace. Ɗa namiji an ɗora masa nauyi game da ƴa mace lokacin da take matsayin ƴarsa, ya kula da ita, abincinta da suturarta da maganinta da wurin kwananta da komai da komai nata. Daga lokacin da aka mata aure, sai Allah ya ɗauke wannan nauyin daga wajen uba ya mayar da shi kan miji, dole ya mata wancan abin da da uba ke mata. Daga lokacin da kuma ko miji ya mutu ko aure ya mutu ta kawo gida, abin ya sake dawowa kan uba, ba a ce an yafe masa ba. Idan ba uba, wanda yake wakilinsa, kaninsa ko wansa, ko wanta ita matar ko kaninta, idan ta girma har tana da 'ya'ya, nauyin ya koma kan 'ya'yanta gaba ɗaya dai cikin gata take. To baturen yammacin duniya baya son ya ɗauki wannan ɗawainiyar, sai yawa masa wayo ya ce ta fito ta nema da kanta. Ita kuma sai take ganin gata aka yi mata, an wayar da kanta kenan. Shi ya ɗauke wa kansa nauyi, ta fito su yi kokowa shi da ita wajen shiga bas, wajen hawa ɗan acaɓa, wajen leburanci, wajen neman aiki, wajen komai. Abinda da ita sarauniya ce a gida, uba zai mata ko miji ya mata ko kanan uba ko wan uba ko wanta ko kaninta ko ɗanta ya mata, yanzu an fito da ita cewa ta nema ƙarfi da yaji ita da kanta. Ina fatan kun fahimci wannan. To a hakikanin gaskiya wannan shine kuskure da ke cikin wannan kururuwa ta shaidan da turawan yammacin duniya suka kawo. Kuskure na biyu, wanda kuma shi kuma galibi daga wajen ɓangaren mu ne mu musulmi muke yi game da ƴa mace. Idan muka karanta wa qarna fi buyutikunna, ta ce ku tabbata a gidanku, wato sai wannan ya nuna haramun ne ƴa mace ta fita ta kowane irin hali, ta kowane irin dalili, kawai idan tana zaune a gida. Akwai masu irin wannan fahimtar. To wannan fahimtar ta na farko ta saba wa Qur'ani da hadisi, kuma ta saba wa abin da yake faruwa a ban kasa, dan ba su ci nasara ba wajen kar ta fita din, dole dai sai ta fita, ko ta je sharri ko alkhairi. Rayuwar ba za ta gudana ba haka. Sai suka ɗauki wannan aya suka fassara ta haka: wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a gida, ba ku ba fita. Har suke kawo cewa wai mata a da, idan sun ce a da, ina jin suna nufin lokacin annabi da sahabbai. Mata a da ko matan mutan da ba sa fita sai su uku, ba ta huɗu. Fita ta farko lokacin haihuwa, ta fito. Mamako ɗakin da take ciki zai rushe, za ta fita ko kuma za ta tsaya ta yi shahada? Ko gobara ta kama, za ta fita ko za ta tsaya? To kun ga a nan gurin yanzu mun lissafa wajen fita biyar ko shida ko bakwai. Saboda haka wannan magana ba ta da asali. Wato kun ga wancan tunani na turawan yammacin duniya na mata su fito barkatai gaba ɗayansu yadda dukkan maza ke fita, kuskure ne. Sannan wannan tunani na waɗansu daga cikin jahilan musulmai 'yan al'ada waɗanda ba su gina fatawarsu akan addini ba ko karatu, to kaga ita ma kuskure ce. Amma abin da yake tsaka-tsakiya shine, eh, mace tana zaune a gida ne, wannan shine ya kamata kuma shine mafi rinjayen halinta, amma za ta iya fita don wani dalili. Wannan dalili ko dai dalili na addini ko dalili na al'ada ko dalili na dole ko dalili na mustahabi. Dalili na addini, an shar'anta aikin hajji ga mace da namiji. Za ta je aikin hajji ko ba za ta je ba? Za ta je umara ko ba za ta je ba? Annabi ya je aikin hajji da matansa, ya je umara da matansa. An shar'anta yaki a lokacin annabi, ya rinka fita shi da mata, ga maza ga mata, illa iyaka kowanne wurin su daban. Yan an je masauki kowanne wurin su daban. Mata, mazaje su ɗauki makamin su yaki, mata su dafa abinci. Idan an jiwa wani ciwo, mata suke jiyatarsa a lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko da a yaƙin Uhud, lokacin da annabi aka masa rotsi aka jini ya rinka fita daga kansa, aka karya masa haƙorinsa sallallahu alaihi wasallam, jinin da yake fita daga kansa ya ƙi ya tsaya. Yarsa Fatima ta zo ta ɗauki tabarma, irin tabarman nan ta kaba, ta ƙona ta. Sannan bayan ta ƙona ta, ta ƙone, ta kashe wutar, ta ɗauki tokar ta sa a inda wannan jinin ke fitowa, sannan sai jinin ya kame. Sai muka samu wannan tsari na kiwon lafiya daga wurin mace, kuma ya ta annabi, kuma a lokacin annabi, kuma a ba a cikin zaman gida ba, an fita wajen yaƙi a Uhud. Ya za su da irin waɗannan hadisan? Ya za su da irin wannan hadisan? Cikin hadisan da suka fi kowanne tsawo A cikin Sahih Bukhari akwai hadisi na qissatul ifki wanda kila zan yi bayanin sa nan gaba. Wannan hadisi a tafiya ne da Annabi ya tare da na Aisha. Abin da ya faru ya faru, har Allah ya kawo wannan kissar a cikin Alqur'ani mai girma dan a wanke na Aisha. Duka ya za su da irin waɗannan hadisan. Eh, ashe mace tana fita, ko fita ta dole ko fita ta mustahabbi, ko fita da ta shafi duniya ko da ta shafi addini. Fita da ta shafi addini, aikin hajji, umara, wannan fita ce. Zuwa masallaci sallan jam'i, wannan fita ce. Zuwa masallaci don sauraron karatu, dukkan su wannan fita ce, kuma duk akwai su a addini. Tunda lokacin Annabi mata suna fita su zo masallaci su yi sallar jam'i, sannan idan Annabi ya yi wa'azi kuma ana ji, sannan mata suna fita su je idi, sannan idan ya yi wa'azi kuma duk suna ji, kuma sukan yi wa Annabi tambayoyi. Akwai lokacin da Annabi ya magana a cikin masallaci, ya waiwai kalli mutane, ya ce mafi munin matsayi a wurin Allah ranar tashin kiyama shine mijin da zai je wa matarsa saduwar aure, daga baya zai ba da labarin me yake ita, ko ita ta ba da labarin kawai me aka yi ita. Wannan shine yafi kowa mummunan matsayi ranar tashin kiyama. Sai wata mace ta tashi a cikin masallaci, tana daga baya, tunda sun mata na baya, in tana zaune Annabi ba zai ganta ba, sai da ta tashi haka akan gwiwoyinta, alamar tana son ta yi tambaya. Annabi ba ta dama ta yi tambaya, ta ce wallahi abin nan da ka faɗa kuwa haka ne ana yi, akwai mata da suke, akwai maza da suke yi. Wato tana nuna ta kai kinta ga abin nan. Annabi bai ce me yasa kika tashi ke mace ce, me yasa kike surutu ke mace ce? Sai ya ƙara bayani akan bayanin sai ce in ko har mutane suna yin wannan, to misalin masu yin wannan kamar jaki ne ya samu jaka akan titi ya je ya bi ta kowa na kallon su. To shine matsayin mijin da ya je wa matarsa ta je ta ba da labarin me suka yi, ko shi ya ba da labarin me suka yi. Kun ga lokacin Annabi kenan mata suna zuwa kenan masallaci don su ji karatu. A yau sai wani ya hau kujerar nan ke ce matarsa ba za ta je islamiyya ba, ba za ta je masallaci wajen karatu ba, ko wadansu ce in ya ce ba za ta je islamiyya ba, amma ba za ta je masallaci wajen karatu ba, amma za ta aike ta kasuwa da zai ta furɗa furɗa tsakaninta da maza. Ita tana taya kaya, masu taya kaya kuma suna taya ta, kuma iyayen ba sa jin haushi. Kasa akwai fitsararren masu sayan kayayyaki, musamman wanda suke sayar da kayayyaki na mata. Kin je sayan blazer, kin je sayan duka waɗansu underwear na ya mace, sai su riƙa maganganun banza gurgurdan yadda suka ji kin ba da fuska. Waɗansu kuma ta je musu, ko mai wannan yar, ko mai wannan matar da za ta je wannan, kuma ya san shi ba za ta je islamiyya ba, ta ina mace ina islamiyya. Kaga jahilci kenan, jahiliyya kenan. Wannan shine tsabagen jahiliyyanci. To a taƙaice dai abin da nake so in ce da ku akan wannan babi, mace ko shakka babu ita ce shugaba a gida, kuma zaman ta a gida shi ne a ala. Amma idan wani dalili ya tursasa ta fita waje, to shine sai Allah ya kawo fa'ida, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. In zaki fita waje karki fita irin fitar matan jahiliyyar farko. Su matan jahiliyyar farko shine yin ado lokacin da za su fita. In suna cikin gida ba su ado sai in za su fita. To ke ma in kika yi wannan, ke raya jahiliyya ta farko kenan. Ya zanto lokacin da zaki fita ne kika yi ado, kika sanya kayan da suka fi kowanne kyau, kika sanya damammun kaya, matsatsin kaya, kika bar gashin kanki a waje, hannayenki a waje, korinki a waje. Kin yi ƙunshi dan miji ke gani, amma in titi kowa yana ganin kyan ƙunshi. Kin yi gyaran gashi dan miji ke gani ko kitso mai kyau, amma in titi kowa na kallo, dan a taba ya gani, mai tura wheelbarrow ya gani, direban taxi ya gani, kowa ma ya gani. Shikenan kin zama wata arha kawai, kowa ma matar kowa kawai. Shashasha sun mai ruwa sun kenan, ma'ana shashasha. Duk wanda ta haka shashanci ta yi, ba daidai ta ba. Mai mutunci shine sai ta yi kamala, sai ta rufe jikinta. Ita din ta fi ƙarfin ta zama arhar kowa ya gani, a cikin mutunci, a cikin sutura, a cikin kamala. To shine abin da Allah yake cewa kada ku yi fita irin ta jahiliyyar farko. Ashe ya nuna akwai fitar, sai dai fitar jahiliya aka hana. Ashe akwai fitar idan larura ta kama. To dan haka dai a taƙaice ina so in ce da ku, kururuwar cewa duk abin da ɗaya mace za ta iya yi, ɗa namiji zai iya yi, wannan wayo ne aka yi wa mace dan kar a biya ta haƙƙinta na ciyarwa da tufafi da sutura da wurin kwana, ta ta nema da kanta. Sannan kuma dabara ake son a yi wa ƴa mace dan ta fito wurin nan kowa ya ganta. Dai idan za ki fita ki yi duk abin da ɗa namiji zai yi. Yau akwai abin da shi kanshi namiji ba zai iya yi da wannan rigar ta jikina ba, sai ya sa riga mai ƙananan hannu haka. Ba zai iya da wannan wannan na ba, sai ya sa gajeren wando. To in za ki wannan abu ke ma sai kin yi haka. Haka suke miki, su ganki a arha, a kyauta, a banza, a wofi, ba sadaki ba komai. Su abin da suke miki kenan. Kuma sai mace take ganin kamar karanci ake mata, su kuma ko alama ba haka ba ne ba. Turawan yammacin duniya suna da makida mai yawan gaske. Kuma Kamar yadda na faɗa, akwai abin da lallai mace ce za ta iya, namiji ba zai iya shi ba. Akwai abin da namiji zai iya, mace ba za ta iya ba. Faskare, ɗaukan bulo, dako, ɗaukan buhu, ɗora kaya sama, tuka doguwar mota daf daga Kano zuwa Lagos da kayan tumatiri da tattasai, jan ilan lambu ne waɗannan daga nan gurin zuwa Port Harcourt zuwa Abakaliki. Duk wannan aiki ne na ƙarfi. Dan Allah ya dace wa mace wannan gata aka mata ko cin mutuncin da aka yi? Cin mutuncin da aka yi, an mai ke wurin jangan. Shi yasa matan da suke wannan wahalar sai daga sun fita daga cikin halittar su. Ita ba mace ba gaba ɗaya ko ba namiji ba, mata maza haka suke zama wurjanjan. Dan mace ta yi ƙarfin tsaya, ina amfanin mace ta yi ƙarfi? Ai ba kowa za a yi a gida ko boxing ba. Dan haka ƙarfi ba naka ba ne ba. To kun ga ya kamata ku gane wannan. Kun ga waɗannan duk ayyukan ne na namiji: ya yi faskare, ya ɗauki block, ya yi dako, ya tura mota, ya haƙa rami, ya yi wane ne, ya zama burkila, ya zama makanikin mota, ya yi wane ne. Duk wannan ayyukan na ƙarfi na ɗa namiji. Idan mace za ta yi, to za ta jigata, kuma za ta fita daga cikin ɗabi'arta ta ƴa mace, ta zama wata halitta daban, ba mace ba, ba namiji ba. To akwai abin da kuma Ubangiji ta'ala bai wa ƴa mace ƙwarewa a kai sama da ɗa namiji, to wannan kuma namiji ba zai iya yi ba. Kun ga dai idan ana so ɗan adam ya dore a ban kasa, dole ne sai an haihu. Dan inda yanzu za a dakatar da haihuwa ta shekara 1 ko shekara 2, to population ɗin duniya sai ya ragu da wani kaso mai yawa cikin 100, percentage ɗin zai yawa. To sai Allah ya kaddara mace ce take da jaka a cikinta ta ɗaukan haihuwa, namiji ba ya da wannan jakar. Idan mace ta ƙi haihuwa ko aka hana ta haihuwa ko ta takaita haihuwa, wannan zai shafi population ɗin ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Sannan idan mace ta haifa, ita tafi kowa cancantar ta riƙe ɗa, namiji ba zai iya riƙewa ba. Wannan wani aiki ne nata, ba wanda ya fi ta iya shi. Shi yasa Ubangiji ya zubin jikinta daidai da na yaro. Yaro babu gashi da gemu a fuskarsa, mace ma babu gashi da gemu da gashin baki muzu muzu a fuskarta, babu saje ta tare da ita. Yaro ma baya da wannan, kaga sun fi kamanceceniya. Jikin namiji tauri, kaga jijiyoyi ruɗu ruɗu akan nan ɗinsa, mace kuma wannan jijiyoyin fata take, kuma shine adanta. Haka yaro ɗan kankani ma haka jikinsa yake. Yanayin jikin yaro ya fi dacewa da na ƴa mace, don haka ta ɗauke shi sun fi sajewa da juna. Shi yaron ya fi jin kai, ya fi jin jin kai, ya fi jin hutu lokacin da ke cinyar ya mace ko yake tsakankanin hakarkarinta. Amma idan namiji ya riƙe shi, ko riƙon da masa da ƙarfi yake rikewa, yaron yana jin jiki ne. Yanzu ko wani aka ce ɗauki jariri, to yaron zai tafi da kuka, yadda ya riƙe shi ne, shi yaron ya zo da kausa kausa. To duk waɗannan ababen baiwa ce da Allah bai wa mace. Duk abin da ya shafi gudanar da gida da tsara gida, a ga gida tsantsan, a ga gida a gyare, namiji ba zai iya wannan ba. Amma duk abin da ya shafi wahalhalun waje, mace ba za ta waje, mace ba za ta iya wannan ba. Ma'ana da akwai baiwa mai yawa da kowa da bashi, kuma akwai abin da suke tarayya da juna, shi zai iya yi, ita ma za ta iya yi. Kun ga tattaunawar Alkur'ani game da ya mace kenan, ya ajiye ta a matakinta da ya ajiye da ya dace da ita. Abu na shida, mace a matsayinta na mai ibada. Irin yadda ake samun zaratan masu ibada cikin maza, ana samun zaratan masu ibada cikin mata. Wani lokacin ma a samu mace ta fi namiji ibada da yawan bautar Allah. Qur'ani ya yi magana akan ya mace a matsayinta na mai ibada, musamman na Maryamu. Allah ce: ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'i. Ya ke Maryam, uqnuti li rabbiki, ki da'a ga Ubangiji, wasjudi, ki yawaita sujada, warka'i ma'ar raki'in, ki yawaita ruku'i tare da masu ruku'i, ma'ana ki halarci sallar jami'i. Anan an siffanta ta da yawan ibada. Kila wani na iya cewa yau ainihin umarni aka mata, kila ta yi, kila ba ta yi ba. To sai a kawo wata ayar da Allah kuma ya ba da labarin ta yi din, da ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Allah ce ta kasance cikin masu da'a, ta kasance cikin masu ibada. Shin yayi mata umarni ne, ta yi bata yi ba mun sani ba. Nan kuma ya ba da shaida akan cewa me ta yi, wa kana min alqanitin, ta kasance cikin masu yawan da'a, masu yawan ibada.
To kuma za ku ga wannan a cikin ayar da na kawo muku ita ɗazu akan tabbatar da musuluncin mace, inda dukkan abin da ya shafi namiji game da ibada an sa mace ita ma ta shiga ciki. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Kun ga a nan gurin ma wato Ubangiji ta'ala ya ce musulmai maza sai ce da musulmai mata, mummunai maza da mummunai mata, masu yawan da'a da ibada maza, masu yawan da'a da ibada mata, alqanitin alqanitat, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, waɗanda ba sa ƙarya cikin maza da mata, sadiqin wa sadiqat, masu haƙuri da juriya cikin maza da masu haƙuri da juriya cikin mata, haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sako, haƙuri wajen duk abin da Allah ya kaddara maka a rayuwa ka jure. Wal khashi'ina wal khashi'at, masu tawazu da kaskantar da kai cikin maza da ko masu yin hakan cikin mata. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, masu yawan sadaka cikin maza da masu yawan sadaka kuma cikin mata. Shi duk waɗannan ababe mata suna tarayya da maza. Qur'ani ya tattauna game da mace a matsayinta na mai ibada, mai da'a, mai haƙuri, mai kaza da kaza da sauransu. Wasa'imina wasa'imat, masu yin azumi na farilla da nafila cikin maza da masu yin haka cikin mata. Wal hafizina furujahum wal hafizat, waɗanda suke tsare farjin su cikin maza da masu yin haka kuma cikin mata. Wazakirin Allah kaseeran wazakirat, da masu ambatan Allah da yawa cikin maza da masu ambatan Allah da yawa cikin mata. Duka Qur'ani, Alqur'ani ya tattauna game da mace a matsayin ta mai ibada. Hijira da aka yi lokacin farkon musulunci, ta farko zuwa Habasha da hijira ta biyu zuwa Habasha, duk akwai maza akwai mata a ciki. Hijira zuwa Madina akwai mata akwai mata akwai, tunda Allah ce idza ja'akum mu'minatu muhajiratin, kaga matan masu hijira. Kuma Allah ce fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'ati. Duk wanda ya shafi maza ya shafi mata. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min, duk wanda ya aikata aiki na gari mace ko namiji. Ashe Alqur'ani ya tattauna da ya mace a matsayinta na mai ibada. So ake ki rinka rige ke da mijinki wajen ayyukan ibada, wajen imani, wajen jaddada shika-shikan musulunci, wajen sadaka, wajen zakka, wajen kiyamun laili, wajen azumi na nafila, wajen kyautayi, wajen kusuri, wajen zikiri, wajen karatun Qur'ani. Kuna rige ke da mijinki saboda yadda ake ta kawowa mutaqabilat almuslimin walmuslimat almu'minin ya zanto kenan akwai rige. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, limithli hadha falyamal al'amilun. Kun ga Alqur'ani ashe ya yabi waɗanda suke cancance yabo cikin kuɗin. Tattaunawar Alqur'ani game da ya mace ɗin kenan ta ɓangaren ibada. Daga nan ɓangare na bakwai, Alqur'ani ya tattauna da mace wajen makirci. Mace ta iya makirci, ta iya kissa. Allah kiyaye. Ina jin za ku fi kowa fahimtar haka a cikin kissar Imra'atul Aziz, matar sarkin Misra din, ɗaya daga cikin sarakuna ko ai sarki na Misra wanda Annabi Yusuf ya faɗa hannunsa bayan ƴan uwansa sun je sun jefa shi a rijiya, har da ƙarshe a tsayar da shi a hannun wannan har ya faɗa kan hannun sarki, sai sarkin ya mayar da shi yaron gida ga matarsa. Matarsa kuma ta gaishe tun da kyakkyawa ne. Manzo Allah ya ce rabin kyau aka ɗauka aka biya Annabi Yusuf, rabin kuma da aka katanta na mana manyan suka da ba shi rabi. Ko ɗaya cikin da aka ba mutum da kyau kan ai zai zama abin kallo ba da ran da aka ba rabin kyau. Saboda haka sai ta fitunu da shi, sai ta yin makircin da yaya za ta yi har sai ta keɓanta da shi. To wannan akan kawo wannan kisar ne cewa sifa ce daga cikin sifofin mata wanda kaga bata yi amfani da ita ba ta hanyar saƙo, to idan takawa da tsoron Allah ya rinjayi fajirci da rashin tsoron Allah. Amma dukkan ya mace tana da wani rabo na makirci, sai dai na wata ya fi na wata. Dukkan ya mace tana da wani rabo na kissa, sai dai na wata ya fi na wata. Tana da makami da take kama ɗa namijin shi, tun daga idanta, fuskarta, yanayin maganarta, yanayin kallon da za ta yi masa, dukkan su makamai ne na yaƙi na yaƙar ɗa namiji.
Sai dai in mai takawa ce ba za ta yi amfani da su ba sai a wurin mijinta na halal. Amma in ba ta da tsoron Allah kuma ya kasance Allah ya ba ta kyan halitta, to za ta yi amfani da dukkan waɗannan makaman wajen jan hankalin wani namijin da ba nata. To wannan kuwa ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Don haka akan ambaci wannan don kusan Alqur'ani ya riga ya fallasa ko ya nuna ku makirai ne, amma kuma Qur'ani ya ce a cikin ku masu akwai masu takawa wanda wannan makamin na makirci ba sa amfani da shi ta hanyar negative side sai ta hanyar positive side, wato ba sa amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, shine mazajen da wanda ba mazajenta ba. Tana amfani da shi ta hanyar da ta dace, shine tsakaninta da mijinta, ta yi amfani da wannan makaman nata wajen mantar da shi dukkan wata ya mace a waje. To wadda ta wannan ita ce tafi kowa cin nasara, kuma ta yi amfani da makirci ta hanyar da ya dace, ta yi amfani da kaidi da dabara da kissa ta hanyar da ta dace. Amma da ta yi amfani da wannan dan jan hankalin wani mutum a waje, to kuma wannan ta yi amfani da abin ta hanyar da bai dace ba. Ku ga dai ta masa dabara, ta ja shi har cikin ɗaki, shiga nan gurin cikin gida kulliya, duk ƙofar da ta shiga ta kulle ba tare da shi ya sani ba. Ya yi gaba, ita tana baya, duk inda aka gaba sai ta kulle, duk inda ta gaba kulle, har aka je can ƙarshe inda babu kowa da shi sai ita. Ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Shi kuma tunda Allah ya sa yana da damara ta takawa, yana da sulki na takawa, ya ce ma'azallah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu zalimun. Ya so ta ba wai bai so ta ba, ya yi sha'awar ta ba wai bai yi sha'awar ta ba, amma sha'awar sa yana da control a kanta dan takawa ta fi sha'awar, amma ita kuma sha'awar ta fi ƙarfin takawarta. Dan haka saboda takawarta ne sai ya gudo, ya buɗe wannan ƙofa tana bin shi, ya buɗe wannan ƙofa tana bin shi, ta kama rigarsa ya fizge. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر والف يا سيدها لدى الباب. Ta zo ta fizgi rigarsa ya kuɓuce kenan, sun zo bakin ƙofa ta ƙarshe ga kuma mijinta ya zo. Tana ganin mijin kuma kawai sai ta canza labari, ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Babu abin da ya dace a yi wa mutumin da ya so ya aikata mummunan wani abu da iyalinka sai dai ko a kulle shi ko a yi masa azaba mai radadi. Malamai suka ce a nan din ma makircin ta ya bayyana. Kaga sai ta wani riga Annabi Yusuf magana, kaga in ta riga shi magana, wanda ya riga magana lokacin da mace za ta yi magana ba wai da baki kaɗai take magana ba, gaba ɗaya dan ita take zama more emotional, wato takan yi magana da dukkan jikinta, ta yi hawaye, ta zubar da hawayen, ta yi kukan da ƙaramin sautin da mai rage, sai ka ji tausayin ta, ka ɗauka lalle ita take victim, an cuce ta. Kuma nan take ta kai ƙaran, kuma a cikin ƙaran tana ba da shawarar dokar da za a ɗauka. Kaga wato ma'ana ƙarar ta zama karɓaɓɓiya. Yanzu tattaunawar ba a kan maganar yayi ko bai yi ba ne, ya kamata tattauna su zama akan mai hukumar, kuma hukumar har ta ba da option guda biyu, illa an yi zina ko dai a kulle shi, aw azabun alim, ko a masa azaba mai tsanani. Ma'ana ita ta riga ta yanke zaɓi wannan ko wannan. Ka duba, in ba ma kirki ba, in ba ciki fifi ba da kulle kulle, ya za a yi wannan? To amma haka ta yi. Kuma a cikin malamai suka sake cewa duk da haka ya nuna tana son Annabi Yusuf, dan me yasa a cikin option din ba ta ce a kashe shi ba? Ba ta sa a kashe shi, tana son shi. Amma an daure shi wata mutane ko za ta yi wata kissa ta ce a yi ne, ai ya daɗe sai a sake shi, ai ya horo, ai ya yi hankali. Zai ta ce wannan bayanin ne daga baya. Azabun alim, azaba mai raɗaɗi. Idan an fara ɗaya biyu ta ce to ai ya ji jiki a ƙyale shi, dan haka kwata kwata bata kawo zaɓin cewa a kashe shi ba, tun da tana son shi. To a nan gurin ne fa miji shi kuma yana son ya tabbatar da nake ciki, sai aka samu wani mai ba da shaida, ya ba da shaida, ya ce shi abin da yake gani, shi Annabi Yusuf ya ce ita ce, ita kuma ta ce shi ne, har kuma ta ce ai kaza. Sai wani mai ba da shaida ya ce a ni ina ganin ranka dai abin da za a yi a duba rigarsa a gani, idan rigarsa ta yage ta baya to ita ce ba ta da gaskiya, wannan ya nuna yana gudu ne tana bin sa. Idan rigarsa ta yage ta gaba to shi ne baya da gaskiya, wannan ya nuna yana kai mata farmaki, ita kuma tana ture shi har ta yaga rigarsa kenan. Sarkin ko yana duba rigar Annabi Yusuf sai ga ta yage ta baya. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim. Da ya ga rigar ta yage ta baya ce lalle wannan makircin ku ne da dabara, lalle kaidin ku yana da girma. Haka sarki ya faɗa matarsa, kaidin ku kuma ta yana da girma. Allah kuma ya kawo kisar da ya karyata ta.
Wannan sai nuna kaidin ku yana da me? Wai ba za ku faɗa ba, Allah ba ku haƙuri, yana da girma ba ku faɗa ba, ni na faɗa. Kaidin ku yana da girma sai da wanda Allah yake yi. Yace Yusuf a'rid an hada, kai Yusuf kawai ita karka. Ita kuma ya ce wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Ki nemi gafara zunubin ki, lalle ke kin yi kuskure. To daga nan sai matan gari suke ta yaɗa jita jita. Ka ji dan Allah, wai wanke, wai yaron gidan to bai mata wanke wanke. Kai, duniya ta lalace. Ana ta wani surutu irin wannan, ana ta gulmar ta a gari. Yaron gida an ba ma lalacewa ba, ya za a yi yaron gida mai mata wanke wanke? A so ba su san bai ta mai ta gani. To da sai ma kirkin na zai kara bayyana, sai ta gayyace su walima. Sai kawai ta ce ta abinci a dan matar gwamnati take raye, ku ce ku zo ta shirya muku walima ko buɗe baki, ba kuna zuwa ba. Idan matar sarki ta gayyace ku ba za ku je ba? Matar sarki ta gayyata, ai duk mata yawanci suka je. To shi kenan tun da ya gayyata kin ga manyan gari, dan za a ga irin matan manya, kowace mai ji da kanta. To sai ta musu dabara cikin abubuwan da za a ci na tande-tande da abubuwan da sai an yanka da wuka, ko da an ajiye masa kamar apple a ajiye miki da irin wuka a gaban ki, ne za ki kai shi, ko kankana da wuka a gaban ki, ko lemo da wuka a gaban ki, ko wani abin da sai kin fare da wuka. Duk suka zaɓa. Ta zo ta samu da kowanne aka ajiye mata a gabanta. Bayan sun ci abinci sai wannan kayan marmari ya rage. Suna cikin wannan sai ta tuwo mata dabara kamar je ka can ka ɗauko min kaza, kuma dole sai ya bi ta inda suke kuma ya sake dawowa ta wajen. Lokacin da ya taho fa gaba ɗaya suka gaishe wajen zuwa da dawowa, kowace tana rede abu redewa ko tana yi, duk suka yi hannunsu. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Yayin da suka gan shi suka rikice, suka zautu, suka fita daga hankalinsu, ba su taɓa ganin kyau irin wannan ba. Duk suka yi yanke hannuwansu suna cewa hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma hadha bashara, kai wannan ba dan adam ba ne ba, in hadha illa, kai wannan a cikin mala'ikun ma babba ne. Da ta ga sun yanke hannayensu kuma su da kansu sun yi wannan comment din da bakunan su sun ce ai ba dan adam ba ne, mala'ika ne. Ai ta ba ce mala'ika ba ne, bai ta ga ta dan adam da yaron gida ne, amma su ne yanzu ka ce mala'ika. Sai ta fito suke fa zalikunna allazi lumtunani fi, shi ne wanda kuka zarge ni game da shi, kuka sai ai ni na zama kaza, na zama kaza, to kuma fa ni ban yanke hannu ko kun yi. Wala qad rawatuhu an nafsi, to a nan sai ta ba da shaida, ta ce hakika na neme shi, na yi ƙoƙarin in yaudare shi, amma fasta kam ya tsare kansa. Wannan ba yabo ba ne ba? Wanda aka yabe shi akan wannan me ya kamata ya ba sai ba shi kyautar girma ba? Amma tun da so din ya riga yake a cikin zuciyarta, sai ta ce wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakunanna min as-sagirin. In dai abin da na umarce shi bai yi ba, wallahi sai an daure shi kuma sai ya zama cikin kaskantattu. Har yanzu ta da aka ce shi, amma dai a daure shi. Wannan bai jawo Annabi Yusuf zama a cikin kurkuku shekara 7. Shi kai shi da ta sa shi gaba din baya da zai yi, ya daga hannun sai rabbi sijnu ahabbu ilayya, ya Ubangiji in samu kaina a kurkuku a ɓoye wallahi shi yafi alkhairi a gare ni mimma yad'unani ilai, sama da abin da su suke ƙoƙari in yi. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Ubangiji in baka kawar da ni daga kaidin su ba da makircin su su mata, to shikenan asbu ilayhinna wa kun min al-jahilin, zan karkata zuwa gare su kuma in yi aiki na jahilci na jahiliya. Annabi Allah ya sa kansa kai shi kurkuku zaman mata shekara 7 dan ya kuɓuta daga sharrinta, ko in ce makircinta. To kenan Alqur'ani ya tattauna game da mace akan cewa akwai makirci tattare da ita, kamar yadda na faɗa, na wata ya fi na wata, wata kun ta fi ƙwarewa a wannan. Shi yasa kake ganin duk gidan da yake akwai mata biyu kuma aka samu makirai, to an fi rikici a cikinsa. To kuma sai dai in suna amfani da makircin ta hanyar da ta dace, to shi namijin ya fi kowa morewa kuma a duniya. Ko sarautar gari ba ta fi wannan daɗi ba. To amma in suka yi amfani da shi ta positive side, to shi ne zai ji. Ko mun kankantar ɗayar kuma ko mun girman ɗayar, kowace tana da makirci irin nata. An taɓa baku labarin wata mace tana tare da mijinta, sai je aure wata. To ita ɗin dama ta shigo da makaman ta ɗin da makirci, za ta yi amfani da shi ta hanyar ta dace. Sai ta lura da yawan take yi ita dan ta yi abin da ya fi wannan yawa, tun daga abinci har kaza har kaza har kaza. To yadda ke ta take ba, idan ya cire kaya ya ajiye, kafin ya dawo ta ɗauki kayan ta wanke ta goge.
Wata kuma da ba ta yi, sai ta gani ita ma sai zanto cewa da ya ci ga ɗakin ta cire kaya ya ajiye, ita ma sai ta ɗauka sai ta wanke ta goge. Sai ta zo ta sai man goge takalmi da irin brush ɗin nan tana goge masa takalmi, ba sai an baiwa irin su shaida a waje ba. Ita ma wancan sai ta sai wani haka. A'a, idan ta tashi yin sai ta kala kaza, ita ma wancan ta yi kaza. Duk abin da amarya ta yi, ita ma uwar gidan da ta tashi sosai ne. Amma da amaryar nan ta tashi wani makirci, mijin yana da mota kawai da safe sai ga ta sa hijabi, ta ɗauki bokiti ta je wanke mota waje. Sai uwar gidan ta ji ta waje, to wallahi ba za ki ƙwace miji ba manya da ko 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 aka ta bala'i mace da wanke mota ke ba ki fito ki wanke mana. Abu na takwas, mace a fagen da'awa. Qur'ani ya tattauna da mace, ya tattauna game da mace a fagen da'awa, fagen wa'azi, fagen al'amr bil ma'ruf, fagen annahyi anil munkar. Ubangiji ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. An ambaci ma mummunai maza da mummunai mata ta aka ce kuma ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar. Wannan sai nuna yadda namiji ke umarni da kyakkyawa ya hana daga mummuna, mace ma za ta iya yin wannan. Mace za ta yi da'awa. Alqur'ani bai ƙyale da'awa ba kuma to khassa bir rijal, ta kamata. To sai dai inda ya mace za ta je ba lalle ne kuma ya zanto nan da namiji zai je ba, ko inda namiji zai je ba lalle ne mace ta iya zuwa ba. Zai iya tashi in baro gidana a Kano in zo in yi muku tafsiri a nan wurin, amma mace ba za ta bar mijinta ba a nan wurin, ita kuma ta tafi Kano tafsiri. Ba za ta wannan zafi sun ba, sai dai tafsirin ta a Maiduguri, amma haka ni na zama nan in yi tafsiri. Zai iya zuwa wani gari tafiyar kwana ɗaya kwana biyu don in je in yi da'awa. Mace ba za ta yi wannan ba sai ta sami izini daga wajen mijinta, kuma in za ta tafi dole sai da muharrami. Zai iya tara maza in yi musu wa'azi, in tara mata in yi musu wa'azi. Mace za ta tara mata yan uwanta ta yi musu wa'azi, shi ya fi sama da ce za ta tara maza. To wannan ne su ne ɓangarorin da ake lura da bambance bambance. Zai iya bayar da awa 8, 9 a waje duk wani awa ne. Mace idan ta haka kuma za ta bar gidanta empty ba kowa, dole ne za ta bar, za ta fita dai ta baiwa da'awa awa 2 awa 3, an fita ƙarfe 10 an dawo da azhar, shikenan kuma sai gobe. Namiji ne kila sai ma kila ma sai dare duk aikin da'awa ne. Ma'ana dai mace ya kamata ta lura tuqarin bain alwajibat almanziliyya wa bain wajib ad-da'wati ila Allah ta'ala. Wajibin da ya shafi gidanta, ƴaƴanta, kula da mijinta, kula da yaranta, tsaftar gidan, abinci da komai da komai da tsara komai, kula da yara sun je makaranta sun dawo, sun tafi islamiyya sun dawo, homework da aka ba su sun yi ko ba su yi ba, dole wannan ko shakka babu shine kan gaba kafin wancan. Za ta san wa waje waɗansu awanni ne, amma galibin awannin suna gida. Amma in ta fita cikin wannan awannin biyu, kar wanda yake dan mace ta fita da'awa, tana da aya cikin Alqur'ani. Sannan Abdullahi da Abbas ya fassara wa kullu qawlan ma'rufa da ke cikin suratu al-Ahzab cewa abin da ake nufi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kuma umarni ne aka ga mace kullu qawlan ma'rufa, ku faɗi magana magana kyakkyawa, ma'ana umarni da kyakkyawa da kuma hani daga mummuna. Mace za ta iya yaɗa ilimi, za ta karantar ko a makarantar islamiyya ta mata ko a makaranta ta yara ƙanana, cakuɗa maza da mata ko matan kaɗai ko mazan kaɗai. Mace idan tana da ilimi wadatacce za ta iya karantar da hatta namiji, domin Umma na Aisha ta karantar da waɗansu daga cikin sahabbai, illa iyaka tana cikin suturarta, akwai hijabi tsakanin su. To wannan shine. Kuma akwai manyan tabi'ai da suke alfaharin sun rawaita hadisi kai tsaye daga bakin Umma na Aisha, Allah ya kare da a gare ta. Akwai ɗaya daga cikin malamai a baya a tarihi da yake nuna alfahari da cewa cikin malamansa yana da malamai mata 180 cikin waɗanda suka karantar da shi. A cikin duk wannan ya nuna mata suna irin wannan fagen da'awa, kuma Qur'ani ya tattauna game da ya mace akan wannan. Abu na tara da Alqur'ani ya tattauna a kansa game da ya mace, Alqur'ani ya keɓanci ya mace da kira zuwa gare ta irin yadda ya keɓanci ɗa namiji.
Wato ɗan namiji an kiraye shi haka, ya mace ma an kiraye ta. Kaga Qur'ani ya Isa inni mutawaffika, ko ba haka ba? Ya Ibrahim qad saddaqaka ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Duk waɗannan annabawa ne Allah na kiransu shi da su. To haka kuma Allah ya kiraye mace shi da ita a cikin Alqur'ani, ita ce Maryam. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kuma ya kirayi taron matan annabi ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytun fala taqda'na bil qawl fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Duk wannan tattaunawa da ya mace game da ya mace. Abu na 10 wanda yana nan kansa zan tsaya don na lissafa ababai 21 ne, kun ga ko rabi bai yi ba, amma kuma lokacin yayi dole in tsaya a nan gurin. Abu na 10 wanda zan tsaya a kansa, kariya da Alqur'ani ya baiwa ya mace. Dan kuma Alqur'ani ya mutu ya bai mata kariya daga kagin da za a mata ko sharri da aka mata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi tafiya, sai ya tafi da Aisha. To a wancan lokaci mata ana ɗaukar su a cikin haudaj. Haudaj wani kamar ɗan gida ne haka da ake na katako, sai a ɗora a bayan raƙumi a rufe. To mata ake ɗorawa a kai, sai a ɗora su kan bayan raƙumi a halin tafiya dan mace ta zanto cikin sutura. To da annabi ya zo wani wuri ya yada zango, Ummu na Aisha aka kwantar da raƙumin, aka sauke ta da kai, aka ajiye ta. Bayan maza sun tafi, ta fito, sai ta tafi bukatunta. Bayan ta yi bukatunta ta kammala, ta dawo, ashe kuma ta bar abun wuyarta wanda ke ba nata ba ne, ba na Aisha ne. Ya kake kai mana tafi ana Asma'u ne, abun wuyan nata ne. To don haka sai ta koma don ta je ta ɗauko shi. Annabi kuma da ya dawo wata farko ya ɗauka ta dawo kenan, ta shiga cikin wannan gidan na katako haudaj. Sai ya umarni sahabbai su ɗauki wannan abu su ɗora kan raƙumi a tafi. Sai aka ɗauka a kan raƙumi kuma aka tafi. A sai an tafi an barta. Ta dawo wuri babu kowa. Sai ta ce bari ta zauna a nan gurin, dole in sun yi gaba sai gaba kowa sa dawo inda take, kar ta tafi ta bata a cikin sahara, amma sun sa iya dawowa inda take. To kuma a ce a zango na baya kafin a zo nan an bar wani mutum mai suna Safwan ibn Mu'attal. Shi Safwan ibn Mu'attal shi kuma a duk lokacin da aka yi tafiya akan bar shi a baya. Sai abin da sai ya tsaya a baya, idan kowa ya tafi kamar an yada zango a nan, an huta, an ci abinci, an yi mai, an tafi, sai ya zo na dudduba ko wani zai jefar da wani abu ya yi mantuwa, sai ya ɗauko ya tafi masa da an baro shi a baya. Yana zuwa nan wannan masauki na gaba sai ya ga Aisha tana barci, fuskar tana buɗe, kuma dama ya san ta tun kafin hijabi. Yana ganin ta tana cikin bacci sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar nan da ya faɗa ita kuma sai ta farka. Daga nan sai ya juya baya, ya kwantar da raƙumansa, ya tafi can nesa ya zauna. Bai cewa Aisha kuma ba ta ce masa komai ba. Ita kuma sai ta zo ta haura kuma ya bayar da mintunan da yake jin yanzu kenan ta haura kuma ya ta taho daga baya da baya don kar ya kalle ta. Ya ja raƙumin, ya ɗaga shi, ya ci gaba da jan raƙumin har zuwa inda manzon Allah yake. Bai ce mata komai ba, ba ta ce masa komai ba, ba ta ce ba an tafi an bar ni na jefar da abun wuya na, bai ce me kika tsaya yi, me yasa ba wanda cewa kowa komai shi ne. Amma munafikai suna ganin su sai suka ce eh dama hada baki suka yi, hada baki suka yi. Aka yi ta yaɗa jita jita cewa ai sun hada baki ne don su yi fasikanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya damu damuwa mai tsanani, ya rinka neman shawarar sahabbansa. Idan ya tambaye wani, wani me zaka ce? Ka ji fa abin da aka faɗa ga iyalinka. Ya ce manzon Allah ka riƙe iyalinka, mu ba mu san komai ba sai alkhairi game da su. Ya tambaye wani, ka ji fa abin da aka faɗa game da matata? Manzo Allah ce to ba Allah ya halatta maka mata ba da yawa, idan shakka ta shiga cikin zuciyarka ka sake ta mana ka aure wanda ka ga dama. Manzo Allah dai yana ta sanya tara bayanai ya ji zuciyarsa. Kun ga wannan yana annabi bai san gaibu, da ya san gaibu zai san cewa ba abin da ya faru. Amma damuwar sa nan wurin kun ga rashin sanin sa game da gaibu kenan. Shi ta damuwa. Ummu na Aisha ta ba san me ke faruwa ba, ita dai ta ga annabi ya canza mata.
Bai yi fushi da ita gaba ɗaya ba, amma baya ba ta fuska irin da. Har sai da wata rana sun fita bayan gari ita da wata mace mahaifiyar Mistah. Shi kuma Mistah akwai dangantaka tsakanin shi da Sayyidina Abubakar baban Aisha. Saboda haka sai mahaifiyar Mistah take cewa ke biki ga abin da ake faɗa ba gari, ana ta yaɗa kaza kaza da kaza da kaza da kaza. Tace game da ke, aka ce game da ke. Dama ba ta da rashin lafiya, sai rashin lafiya kuma ta karu. Da ta dawo gida sai take kallon Annabi ta ga wace irin mu'amala ga mace, sai ta ga lalle kan akwai canji a ciki. Sai ta nemi na Annabi cewa za ta je wajen iyayenta gida tunda ba ta da lafiya. Annabi sai ta koma gida wajen iyayenta. Ta je ta zauna wajen iyayenta. Iyayenta suka yi ta mata faɗa, suka yi ta mata faɗa, suka yi ta mata faɗa, ta yi ta kuka. Ta ce ni ban san yadda zan yi ba. Idan na ce ban yi ba za ku gaskata dukkan gari da suka ce na yi. Idan na ce na yi kuma zan faɗi laifin da ni ba laifina ba ne ba. Babu abin da zan iya ce muku sai dai cewa kawai na miƙa al'amari na zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo duba ta. Tun yana shiga ɗakin ya zanto ba shiga ɗakin da take, kawai sai dai tambayi iyayenta ya ta kwana da jiki. Cikin tarin jawaban sai ya nemi Barira. Barira bai wata ce da take mata hidima, take mata aiki, amma babbar mace ce, ta girma Aisha nesa ba kusa ba. Manzo Allah ya kira Barira ya ce ke kike tare da Aisha? Kamar dai irin yanzu mutum ya aure yarinya mace karama kuma yana da mai aiki babba mai shekaru mai hankali. Ke kike tare da wance? Shin kin ga wani abin da zai jefa miki shakka game da ita? Ta ce haba manzo Allah. Ta ce wallahi ban taɓa ganin wani abu da zai jefa min shakka game da Aisha ba. In har Aisha tana da laifi, laifin ta ɗaya ne, shi ne ta kawo mata gari ta ajiye mata wanda za a saba gurasa, sai ta kace ta bari kuma ki cinye. Ta ce in har Aisha tana da laifi, wannan shi ne laifinta, a ba ta ajiyar gari na alkama wanda za a yi gurasa ta bari kuma ki cinye. Ta ce banda wannan ba ta da laifi a duniya. To wannan ko laifi ne? Ba za a sa wannan ba a cikin laifi. To aka ɗauki kusan wata ɗaya ana cikin wannan hali. Sai da Abubakar da mahaifiyar Aisha suna cikin halin kakani kai, Aisha tana cikin halin kakani kai, Annabi na cikin damuwa, munafikai kuma sai ya ɗaji jita ciki, sai ya ɗaga zancen ake. Kuma sai irin wannan yana da damun mutum. Yanzu kawai a yi miki kage a cikin unguwarku, a cikin garinku, kan abin da muke ji ba, ya yadda abin da damu yana da yawa. To wata rana Annabi ya zo ya duba ta jiki zai fita kenan, sai ya tsaya yana daga waje, sai ta gumi ya karyo masa irin abin da yake faruwa lokacin da wahayi zai sauka a kansa. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da aya 10 a jere a cikin suratul Nur dan ya wanke Aisha cewa ƙarya aka mata, ƙarya aka mata, kuma waɗanda suka yi mata ɗin kashi biyu ne. Akwai wanda da gangan suka ke magana suka yada, wannan sai Ubangiji ya yi musu azaba ranar tashin kiyama, ba za a yafe musu ba. Akwai waɗanda su kuma ji suka an faɗa suka ci gaba da faɗa ba da niyya ba, su waɗannan ana fasaran za a yafe musu. Aya 10 a jere akan Aisha ita kaɗai, akan a kare ke mace, aya 10. Da lalle Alqur'ani ya bai wa mace daraja, ya bata mutuncinta. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منه له عذاب عظيم. لولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
الله.
Aya 10 a jere suna bin juna dan Allah ya ce ƙarya aka wa Aisha. Aya 10 dan a kare ya mace, dan kan darajar mace a duniya in ta bi Allah. Aya 10 dan a kare ta. Lokacin da wannan ayoyi suka sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sayyidina Abubakar, ya faɗa wa mahaifiyarta, aka je aka faɗa wa Ummu da Aisha. Sai mahaifiyarta ce ta fita yin bai mijinki dan murna, ta ce ba ruwa na da shi, Allah zan gode wa shi ya warkar da ni. To da aka faɗa masa ba ya yarda ba, ko kuma ya sa shakka. Irin dai yangan nan dai ta ya mace. Annabi kuma ya san yanga ce, tana son shi a zuciya amma ba ta ga iyayenta ba. Shikenan labari ya wuce. Aka karantar da wannan aya ga dukkan musulmi kowa ya ji.
To banda wannan akwai bangarori daban-daban cikin Alƙur'ani wanda Allah ya bada kariya game da 'ya mace. Dan haka hakikanin gaskiya wannan lacca, kamar yadda na ce, tattaunawar Alƙur'ani game da 'ya mace tana da faɗi. Yanzu na yi muku rabin ta. Idan Allah ya kai mu wani lokaci kuma ma ya rabin mu daban, dan lokaci ya riga ya ja. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada ni da ku, kuma Allah sa darussan da ke ciki kun amfani da su, dan darussa ne muhimmai da za su taimaka muku a cikin rayuwarku, a zaman ku da iyalinku, ƴaƴanku, mazajenku, danginku da komai da komai naku. Allah shi mana gaman katar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma da fatan iyayenmu ku taimaka malam da alkhairi, Allah ya bashi tsawon kwana mai albarka wanda zai ta zuwa nan yana ta yi mana irin wa'annan abubuwa. Wannan abin da ya bayar yanzu ba za ku kwatanta shi da gwalagwalai ko dinari ko wani abu ba. Abubuwa ne wanda zai kai ku ga aljanna in kun ji to, in kuma ba ku ji ba to kowanne ne da sakamakonsa. Amma dai abin da aka fi sa tsammani shine jin ku. A aka wakalla wannan sanarwa ne cewa kwamitin mata sun ce daga yau har zuwa ƙarshen wannan wata duk wacce take so ta ba da taimako a mata za su zo su samu ainihin shugabannin mata a nan daga ƙarfe 10 har zuwa ƙiyamun laili. Mai wannan tambaya tana cewa ita ce ita da kishiyarta ɗaki ɗaya suke, mijinsu ya kawo su ya ajiye su, kuma ga yara ba yadda za su yi. Shi mijin ya ƙi ya kama ɗayan ɗaki, kullum zai ce zai sama mata ɗaki, zai samu mata ɗaki. Shin wannan zama nasu ta ce bai saba wa musulunci ba?
Ya saba, domin ai ya ci da tarbiyya. Mata biyu a ɗaki ɗaya ya za a yi kenan, sannan ga yara. Wannan na nufin yayin da yake tare da wannan matar, wannan matar ta sani. Ina ai ƙarshen rashin mutunci kenan, wannan ba daidai ba ne. Idan ba ya da halin ya riƙe mata biyu tun farko, dama ba ce ya yi biyu ba, sai ya haƙura da ɗaya, shi mijin mace ɗaya ne. Lokacin da Allah ya ba shi wadata sai ya yi. Amma ba lallai ba ne ba kai ka matsa matan ka sai sun zauna su biyu a ɗaki ɗaya. Wannan ya ci karo da koyarwa ta addinin musulunci.
Haka da wata wannan tana tambaya ta ce ita da mijinta da aure shekara 10 ba su haihu ba, sai suka ce to wata ko suna da matsala, bari su je wajen likita. Ko da suka je wajen likita aka auna aka ce shi ba zai haihu ba, amma zai iya haihuwa idan aka ɗebi nufanta aka sa mata a mahaifarta. To ita kuma ta ce sai ta ji ta san kuma menene hukuncin shari'ar musulunci akan haka ɗin.
Malamai sun tattauna game da wannan hanya ta kimiyya da ake bi yanzu, a ɗauki sinadarin halitta daga cikin ɗa namiji a sawa a haɗa da na mace, a rene shi ta wata hanya ta kimiyya a cikin kwalba kafin a sa a cikin mahaifa ko kuma a sa. Ta ba shikenan labari ya wuce. Aka karantar da wannan aya ga dukkan musulmi, kowa ya ji. To banda wannan akwai bangarori daban-daban cikin Alƙur'ani wanda Allah ya bada kariya game da 'ya mace. Da haka hakikanin gaskiya wannan lacca, kamar yadda na ce, tattaunawar Alƙur'ani game da 'ya mace tana da faɗi. Yanzu na yi muku rabin ta. Idan Allah ya kai mu wani lokaci kuma ma ya rabin mu daban, dan lokaci ya riga ya ja. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada ni da ku, kuma Allah sa darussan da ke ciki kun amfani da su, dan darussa ne muhimmai da za su taimaka muku a cikin rayuwarku, a zaman ku da iyalinku, ƴaƴanku, mazajenku, danginku da komai da komai naku. Allah shi mana gaman katar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma da fatan iyayenmu ku taimaka malam da alkhairi, Allah ya bashi tsawon kwana mai albarka wanda zai ta zuwa nan yana ta yi mana irin wa'annan abubuwa. Wannan abin da ya bayar yanzu ba za ku kwatanta shi da gwalagwalai ko dinari ko wani abu ba. Abubuwa ne wanda zai kai ku ga aljanna in kun ji to, in kuma ba ku ji ba to kowanne ne da sakamakonsa. Amma dai abin da aka fi sa tsammani shine jin ku. A aka wakalla wannan sanarwa ne cewa kwamitin mata.